Domin na taɓa cin karo, wannan ba ma a ce wani labari ba, cewa wani kamar da aka yi ta faɗi, waɗannan ƙwararrun da suke hawa taurari su hau can duniya sama da sauransu. Kun tuna ko wanda suka gano wani haske a can a wurare biyu, wanda daga ba da aka zo a gane Makka da Madina ne. To akwai ni waɗanda suke ba musulmi ba ne, Kiristoci da su biyu suke ce mun, in za ku yi sallah ɗin nan, abin da ake yi kafin ku yi sallan nan, wata ta ce wallahi duk abin da take in an kira sallah sai ta nutsu. Ta ce abin yana shiga mata cikin zuciya. Taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ka gani, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin min dhurriyyati Adam wa man hamalna ma'a Nuh min dhurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadayna wajtabaina idha tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Tasirin Alqur'ani yana da tasiri, kuma sai ka yadda Alqur'ani yayi tasiri, sai ran da in kaji kaji ya shiga jikinka. Kuma yana nan, kuma gaskiya ne, kuma yana tasiri. Allah ya sanya Alqur'ani ya ci gaba da tasiri a cikin wato zukatan. To saboda haka ka gani yanzu matsalan ka dubi duniyar ƙasashen Turai, duniyar ƙasashen Turai da suke karɓar musulunci, da yadda za ka ga mutum yake tasirantuwa da wato abubuwa na ƙur'ani. Mallam yana yin posting da yawa a Facebook, waɗannan abubuwan ina ganin posting ɗinka da yawa akan waɗannan wanda suka karɓi musulunci da wane ne da menene. Za ku ga yana ta jefa a Facebook. Lawal mai ya sunanka, Lawal Isa, za ku ta gani yana ta jefawa kullum akan wani ya karɓi musulunci, Turawa kaza, wani wuri kaza, wani wuri kaza sun karɓi wato musulunci. Saboda haka lallai lallai sai wato mu kiyaye duk hanyoyin da za a bi a hana mu. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Dama dan a kare ne, duk wanda hana ka zikiri to zai kawo maka ko wani abu na tsiya. Duk wanda hana ka jin Alqur'ani sai waƙa. Duk wanda wa aka ce duk wanda ya share masallaci zai yi na kasuwa, ko ba haka ba? To saboda haka ka'ida ce, sa ka lalle lalle mu yi hankali. Wajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi. To haka Imam Tabari yake cewa hada musu rundunarka na mahaya da masu tafiya a ƙasa, wanda zai riƙa musu kururuwar Iblis akan a zo a bishi. Malam Ibnu Abbas yake cewa khailuhu wa rajiluhu kullu rakibin wa mashin fi ma'siyati Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu in kana dubawa wai yaushe musulmi a watan Ramadan, yanzu kana ji fa, yanzu wani in yana maka magana akan ƙwallo da balls sai hankalin kai tashi. Uwarsa ba ta da abinci ko ubanci, gidansu ko lantarki ba, amma yadda yake maka analysis na ƙwallo, ko ba ji ne yadda zai maka analysis. Kuma yanzu da yake dama abin shaɗanci ne, dole dole ne, standard ne na broadcast in the world, dole sai kun kawo kiɗa, dole sai kun kawo ƙwallo, dole sai kun kawo abubuwa. Lokaci ne BBC sai ta ba da kullum lokacin ƙwallo, har a ce bakin barka da zuwa, me za ku ce mana akan wannan ƙwallo? Yadda mutum zai maka magana haka, bai taɓa magana kan Annabi Muhammad haka ba. To kusan muna da aiki. In za ka yi imanin sai ka yi na gaske. Wannan shi ne, in za ka yi sai ka yi na gaske. To kaga wannan kenan. Kuma ƙadiyar ta riga ta zamanto ba namiji ba mace ba yaro ba abin mamaki. Sai a haƙuri, na san watakila akwai wanda stars ɗinsu yan ƙwallo ne zaka taurarin su kenan, yan ƙwallo ne manya-manya.
Dan ana barin yanzu kafa, literally mutane suna barin sallah dan za su ga ƙwallo. Kuma azumi nake, kuma ba zan yi kafara ba, wallahi thumma tallah. Akwai waɗanda in an kashe musulmi abin bai motsa su, amma an ci club ɗinsu a ƙwallo, bakin cikin da yake, ko ubansa da ya mutu bai taɓa yin haka ba, ko uwarsa da ta mutu bai taɓa yin haka ba. This is a problem. Wannan kai ka san akwai damuwa. Don Allah, gaskiya nake faɗi ko ba haka bane? To wannan duk da musulmi aka ci ƙungiyar ƙwallo, yayi baƙin ciki, ya kasa sallah, zazzaɓi ya kama shi, ko ba gashi ana faɗa ba? Suna faɗa, ba wai na faɗa ake yi muna ji, ba wai abin nan bane, ana faɗa. Ko mutum ya haɗi zuciya ya mutu, ko mutum ya kashe matan shi, ko su kulla gaba wai dan ƙwallo. In ka je wurin aski magana, kasuwa magana, da wurin mai shayi magana. To Allah ya tsare mana masallatanmu kuma, a'udhu billah. Allah ya tsare mana ko masallatanmu da wannan junun din. Allah ya tsare mana. Kuma ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku da kuke son su, ba sa son ku. Duk waɗannan in ka ja zaka ce musulmi, la'antar ka za su yi, da ɗan Barcelona, da ɗan uwar Barcelona, da ɗan kowaye ma, dukkan la'antar ku za su yi. A gaskiya nake faɗa muku. Kuma duk kuɗin da suka samu suna amfani da shi akan a yaƙi musulunci. Wannan ka'ida kenan. Bayan dai ina ana ta yawaita Barcelona, sai wanne ne kuma? Akwai Madrid ma ko Chelsea? Ok, akwai Chelsea, eh, madara ko? To koma dai wanne ne, ku kwana da sanin dukkan su ba mai son Annabi Muhammadu, dukkan su ba mai son Allah. Kuma sai in ga inda zaka haɗa son Allah da ƙin zai da zaka haɗa son Allah da son maƙiyin Allah da Annabi Muhammadu. Na'am.
Malam, wato mun shiga wani hali ne wanda ko malaman masu ma sun shiga ruɗu.
Ƙwarai.
Idan ka ji Olympic da za a fara, wai malamai sun yi fatawa cewa musulmi da suke participating za su sha azumi wani yanzu ba.
Eh, ƙwarai, jazakallahu khairan.
An yadda.
Wannan ina so ma kawo wannan, har ma an buga a jarida. Wace ƙasa ce? Malaysia. To ashe kun sani ba ko? Wanda suka halatta din Malaysia. To kun ji a watan Ramadan sun halatta wa 'yan ƙwallo su saba wa Allah kar su yi azumi don za su yi ƙwallo. To ka gani wannan wato ne mako? To kun dai ji ya aka yi da David Beckham, ya aka yi da shi? Ƙarya ne ko gaskiya ne da aka tambaye shi abin da ya fi so da abin da ya fi? Eh, ya faɗa ko bai faɗa ba cewa wanda ya fi a duk duniya waye?
Aka ce ma musulmai suna supporting din shi. Inda ya san za su supporting din shi, inda ya san ya buga ball za su supporting din shi zaɓi da ba zai
Da ba zai ba. Jazakallahu khair. To ya ayyuhal muslimun, ya ayyuhal muslimun, to kun dai ji abin da ya faɗa, because I don't want to, shi yasa nake bari dan wani ya faɗa daga ciki cewa inda ya san musulmi ma suna son shi, bai san wata ila wanda ya haɗe zuciya a cikin musulmi ba, ya yi mutuwar banza, mata mitatan jahiliya, wal iyadu billah. Daga ciki ma ya ce a farkon wanda yake ki shine Annabi Muhammadu. Well, it's your own choice. It's your own choice. I have a choice and you also have a choice. Kowa yana da nashi. Wa kullu ina'in bima fihi yundahu. Kowace ƙwarya da ruwan cikinta ake yayyafe. Kowace. Almar'u ala dini khalili. Kowace ɗan adam yana kan addinin wanda ya fi so a rayuwar shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowa ya duba ya gani. Sayyid Qutb rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, nawwara Allahu qabrahu wa askanahu fasiha jannatihi, a cikin littafinsa Fi Dhilal al-Qur'an, a cikin Suratul Ahzab, yake fassara ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn fi jawfi. Allah bai taɓa sanya wa mutum ɗaya zukata biyu a ƙirjinsa ba. Ko kun taɓa ji mutum ɗaya zuciyar shi biyu? Sai ce Allah ba zai taɓa sanya maka zuciya biyu ba, zuciya ɗaya tana son Allah kuma tana son maƙiyin Allah. This is a contradiction. Mutum ɗaya ne sai Allah ya bashi, ya ce a kuma da kake mana magana, ai musulunci daban, ai son addini daban, son kuma ƙwallo daban. Go ahead, son ƙwallo daban, son abin nan. Yau za a ce yau malam kuma da me ya zo kuma an zai ce to mun dan gwanda mu daina zuwa karatun tunda za a ce ƙwallo mun daina. It's your own choice. Mu ba za mu saki tunda an zagi ƙwallo. A to kaga wanda akan haka ya bari, to ya nuna clearly waye mafifici a wurin shi, Allah da annabinsa da addini, ko kuma Beckham ko Beckham ko shine fi. To dole dole mu yi wa kanmu fada. In the long run, akwai inda ƙwallo za ta yi zamantowa haramun, akwai inda ba za ta yi zamantowa haramun ba, in ba ta hana ka sallah ba. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha. Duk da aka samu wani abu na duniya ya sanya gaba tsakani da kiyayya, to na abu sharri ne, ko ya jawo kisa, ko ya jawo wani abu. Kuma wani in ƙarfe dubun dare za a yi sai ya kalla, a ce asuba ya ce ha shi kenan yadda ya faru kawai mun tashi da rana mai. To waɗannan abubuwa suna da ɗaure kai kuma da ban mamaki, Allah ya yaye mana. To saboda haka wato sai mu kula, sai mu kula. Imamu Zamakhshari yake cewa, sahibul ma'rifati bil balagha, yake cewa al-kalamu waridun mawridu tamthil. Maganar ta gangaro ne a wato irin buga misali, tashbihun tamthili fi ilmin balagha. مثلت حاله في تسلطه على من يغويه بفارس مغوار أوقع على قوم فصوت بهم صوتا. أم بقى مثالي ne halin saurin salladuwarsa akan wanda yake ruɗus da ma'ai wanda ya farmawa mutane. Wa sharikun fil amwali wal aulad, kuma kai tarayya da su cikin dukiyoyi da 'ya'ya. Ai sanya wa kanka da wata tarayya ta yaya? Ta dukiya, su neme ta ta hanyar haram, kaga ya an samu haɗaka kenan, da kuma a ciyar a sabo. Ta yaya kuma ba ta yadda za a kyautata cuɗanya maza da mata har sai fajirci wato yayi yawa. Wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Kuma yi musu alkawari, alkawari fanko na ruɗi, na yaudara da gurace-gurace na ƙarya, kamar cewa gumaka za su iya ceto, kamar cewa ai babu komai, the end justifies the means and so on. Duk waɗannan ka yi musu. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu. Fattakhidhu fihi amri ne wa yaqtadi al-wujub. Fattakhidhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran kungiyarsa da jama'a sattin ɗinsa don su zamanto min ashabis sa'ir. To ni dai ban iya ganewa ba a yanzu, ban gane ta makiyinka wanda yanzu buga misali a yadda Allah ya yi mu a nan, kowa ya kwana da sanin cewa muna da wasu maƙiyan da yau ba su ƙi su ga wato mun yi rugurugumin lalace mun mutu ko wani bala'i ya afka mana ba. Kun san su, muna nan zaune tare da su. Yau da za a ce ba wani irinmu a nan, to za su zuba ruwa a ƙasa ne su sha.
To me maka irin wannan kuma shine za ka ce kai kuma ba wani masoyi a duniya da kake so? Yahudu da Nasara, duk wanda yake ji dai yau an ce Obama ya aika da wasu biliyoyi wa Isra'ila don ta ƙara bunƙasa wai kare kanta daga Falastinawa. To amma kai kullum baba Amerika kake kallo, ko baba Ingila, ko Chelsea, ko mama Chelsea, da baba mai Madrid, ko mane ɗin madara, da wani gasu nan dai. Wai wani ma a kwanakin da kafin wannan abin ya kai wannan marhalar, malami ne akan mimbari Balarabe, wai don wata ƙasa za ta buga bol, ba na sun faɗa mun ƙasar, kun faɗe ta yanzu, wai ke cewa Allahumma in kana hunaka maslaha lil islam wal muslimin li fariqi kaza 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 fansurhum. Wannan haza shahadtu wa sami'tu wa ra'aytu. Kun ji dai Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi. Ibn Abbas ya ce la taqul sami'tu wa lam tasma wa ra'aytu wa lam tara wa alimtu wa lam ta'lam. To wannan ana sami'tu, shi malamin ma na san shi. To waɗannan abubuwa sai an yi da gaske. To sau aka in mutum bai bari ta kai shi hanyar haramun ba, to wannan shine. Amma yanzu ana yin caca ko ba caca bane? Yanzu ka taɓa sanin akwai wani aiki a duniya da yake kawo kuɗi kamar waɗannan abubuwan? Duk duniya akwai? Akwai shi? Har harkar noma, har harkar lafiya, har kasuwanci na halal, duk waɗannan. To akwai alamar tambaya ga irin waɗannan. Dole dole akwai alamar tambaya wanda sai an yi izina, sai an lura akan wato irin waɗannan. Allah sa wato mu cika da imani. Akwai wanda yake so ya gamu da Allah a wannan duniyar tun kafin ya mutu. Kun san dai a lahira ne ake gamuwa da shi. To akwai kuma wasu bagirori da Allah ya ce ana gamuwa da shi a duniyar nan. Irin waɗannan wuraren su ne irin wuraren da annoba ta afkawa mutane, ko wata masifa, ko cuta, ko kunci. A cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu daga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, yaqulu Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamah, Allah mabuwayi ɗaukaka na faɗi ranar gobe qiyama, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, maridtu falam ta'udni. Sai ce na rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Sai mutum ya kiɗime ƙwarai. Almaradu mahalun anillah, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah zai ce maridtu falam ta'udni, na rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Qal, sai ya ce ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin. Ta ina zan je in gaishe ka bayan kai ne ubangijin talikai, bayan kai kake dora larurar ma kuma ka yaye. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Sai Allah sai ya ce masa amma alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu, amma alimta law udtahu lawajadtani indahu. Ashe bawa na wani bai rashin lafiya ba, kuma ka ji kuma ka sani kuma za ka iya zuwa gaishe shi, sa'an nan baka je ka gaishe shi ba, ashe baka san in ka je gaishe shi za ka same ni a wurin ba. Allahu akbar. To wannan yana nuna falalar zuwa gaida wanda ke cikin halin rashin lafiya. Yanzu waɗannan da annoban nan ta same su, ai masifar ta kai masifa. Da ni da nake wannan magana da kowanne ɗaya daga cikin sai Allah ya tambaye mu me muka iya yi. Ka san mu da zaƙin baki, ai masu kuɗi har waye ba su komai ba. In kai in ba Allah zai tambaye ka dan waye bai kai buhun shinkafa ba, Allah zai tambaye ka. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra.
ma kasabtum
In dan gwata bai kawo mai na ruwanka, kai ma ka je ka nemo. Annabi ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ko tsagin dabino ne. In kana da naira 100 ka iya ɗaukar naira 50 ka kai musu, ka iya auna mudin shinkafa. Karka ba a raina sadaka.
Ka je ka samu mutum, ko buɗin shinkafa ne fa, gobe ka je ka auna fa, ka je ka samu wani gashi, ko ka sai Rob, ko ka sai Mantaleta, ko ka sai Vaseline, ko mutum ɗaya ka iya bawa, ka ce alhamdulillah. Yanzu nan inda za mu rufe ƙofa a ce kowa ya faɗa waye je waye bai je ba. Saboda haka faɗa-faɗa ba yi ba mu ba, sai fa mun yi aiki ba a aikace ba, sai mun yi aiki a aikace. Don kasan kullum akwai gazaganin laifin kai, kullum da an fara sai a hadda sunan kuɗi, Allah ya tsine musu, mun yi wannan masu kuɗi ya uwan kaza kaza kaza. Kai ma za ka tsine wa kanka ne da kake da ₦1000 ka iya ɗaukan 200 ko 250. In ka raba 4,000 gida gida ɗaya gida huɗu, nawa kenan? 250. Babu asalin ɗin naira 50 50 babu. Ka kulle a leda ka je ka ba wani, ko ka sai Rob, akwai Rob nawa ne? To ka je ka sai Rob mana duka na 200, ka je ka ce gashi, sa a hancinka ko ka shafa ka sa a kafanka, suna kwana a ƙasa ne. Ka yi, wallahi Allah zai tambaye ni, kuma Allah kowa a nan Allah sai ya tambaye shi, kuma ba wani wanda zai ɗauke maka. Kana gani dai a sahabbai Allah zai ce menene mafalul ladina yunfiqun, sai a samu wani ya kawo da yawa, wani kuma zai kawo ɗan kaɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala da ake kushe ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Daga cikin alamar munafirci shine in mutum zai sadaka ai kaɗan ce ka kushe. Wani ya kawo da suka ce a wannan mai ne, kaji munafikai. Wani kawo suka ce inna Allah la ghaniyun an hadha. To kayi a wannan hadithul qudsi zai kuma ce ya ibn adam istat'amtuka falam tut'imni. Sai ce na ce ka ci da ni ba ka ci da ni ba. Allah yana ci ne ko yana sha? La, wa huwa yut'imu wa la yut'am subhanahu wa ta'ala. Dan an nuna maka falalar ka ciyar da musulmi. Yace qal ya rabbi kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Ta ina zan ci da kai, kai ne ubangijin talikai. Zai ce amma alimta annahu istat'amaka fulanun falam tut'imu. Ashe baka tuna ba nan wani ya ci ka bashi abinci? Ka fa manta masu sana'a, akwai masu sana'a wannan kawai su sana'a su ne su ta ƙarya sai cewa kaza ka wannan da ka gan su ma ka sani. Amma har a yau za ka iya neman talaka wanda ba da shi ka bashi. Baka san cewa da ka ci da shi za ka samu ladan aurina ba. Har maganar shayarwa har zuwa ƙarshen wa huwa hadithun sahih. Annabi ya ce a cikin wani hadisi na Abu Huraira cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya yaye wa dan uwansa mumini bakin ciki daga bakan cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin ciki daga bakan cikin lahira. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauka wanda ke cikin kunci da matsi, Allah zai sauka masa duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya suturta dan uwansa musulmi, fassara biyu, ko ya rufa masa asiri, ko kuma bai da tufa ya bashi tufa, zai fita tsirara ya bashi, to shi ma Allah zai rufa masa asiri duniya lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawansa ne kadai in bawan ne yana taimakon dan uwansa. Sai haka gobe ka tashi da ta malam ba kuɗi, kana da kuɗin Rob da Mantaleta, kana da shi, kana da kuɗin Rob da Mantaleta, kana da kuɗin siga na naira 20 20, za ka sai kati ka yi tugo na ƙarya. Saboda haka kowa ya tashi kuma ya yi gwargwadon iyawarsa. Mun kuma sanar cewa duk wanda zai ba da taimako ya ƙoƙari ya bayar. Allah ya mana agaji ya taimake mu. Saboda haka wannan yanayi da muke ciki ya kamata 'yan uwanmu su san suna da 'yan uwa, mu ɗebe musu kewa ko mu taimake su. Kuma duk wanda ya ƙarya, kun san halin mutanenmu, Akwai wanda yanzu sun shiga burtu, sun shiga cewa su ma da su. Irin wannan mugun hali Allah ya yi mana. Ko kuma za su fara yawo gidaje cewa ya ce ya musu yaya ya yi kaza, domin shi wanda masifa ta same shi zai ma iya fitowa ya maganan ne. To kai ka je ka neme shi. Duk wanda kaga ya zo gidanka ya ce wallahi ƙarya yake maka, sai dai in ka laliba ka samu da gasken ne. Ka bai za a samu yan wa musulmi mu taimaka waɗannan bayan Allah, dan Allah mu ma ya taimake mu, ya yayi mana halin da muke ciki. Allah ya yi mana masifa, ya yi mana bala'i da cututtuki da kunci da wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen haka.
غنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.